Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiya ɗan da tsine masu suka ya cika alƙawarinsa na zaman cewa zai amsa tambayoyi guda 100 na Sheikh Kabiru Gombe. So kamar yadda dama muka faɗa wa mutane, wa'innan tambayoyin guda 100 da Malam Kabiru Gombe ya masa, wallahi ba zai iya amsa su ba. Wannan amsa sai dai ya ba da su a gaban Allah. Amma a duniya dai wallahi ba zai iya ba da amsar su, kuma za mu ba ku misali akan haka. Amma za mu fara da kadiya ta farko, kuma zan yi live an jima in Allah ya yarda akan sauran soki burutsun da ya da sunan tambayoyi. Dama shi fa ya san gaskiya. Kawai yana fahimtar cewa jahilai ba sa iya fahimtar abin da yake karantawa ne, domin su jahilai da sun ji an kawo aya, ko da ba a muhallinta ba ne, ɗauka za su yi hujja ne. To shi yasa su muke tausaya mawa. Amma duk wanda Allah ya bashi ilimi ko yaya ne, yana iya fahimtar soki burutsun ɗan tatsini. Kuma dama mun faɗa cewa daga cikin sharuɗan wannan amsa tambayoyin, muna so idan zai amsa su, ya amsa su da ayoyin Qur'ani, ba da jawabinsu ba, kuma ba da cewa fassararsa cewa ga abin da take nufi ba. Kuma zan ɗauko misali ko da ɗaya biyu ko kuma misali ɗaya ko biyu a cikin wannan bidiyon nawa, wanda shi zai baka amsa sauran amsoshin da ya bayar cewa soki burutsu ne. Amma bari mu fara da kadiya ta farko. Kadiya ta farko, na ga mutane suna ta cika baki, ko shi yana ta cika baki cewa ba a iya karanta Qur'ani ba, ba a iya kawo aya daidai ba, wa ya mutu wa ya tashi, shi dama ya faɗa dama ba su san Qur'ani ba. To Allah dama da kansa ya riga ya ga magana cewa innahu lakitabun aziz. Qur'ani ba a nuna mai fariya. Wala da yadda kake ganin ka haddace shi, kake ganin ka kware, na rantse da Allah, Allah zai nuna maka cewa mu'jiza tashi ce ci kadai, kwarewa sai Allah. Amma wala duk dan adam ajizi ne. Haka ba a fa alfahariya da cewa ana da kwarewa akan Qur'ani, ba a iya yin kuskure. Allah ya riga ya sa dan adam mai kuskure ne. Yasa duk mutumin da zai yi alfahari game da cewa Qur'ani wai ana kuskure cikin Qur'ani, in ba wannan kuskuren ya zama ɗabi'a ne na mutum ba ko kuma na rashin iyawa, a'a, kuskure ce wanda ake iya samun lokaci bayan lokaci, ba kuma mantuwa ne da sauransu. Wannan ɗabi'a ce ta adam. Walaqad ahidna ila adama min qabl fanasiya. Ka gani, Allah ya magana annabi Adam kuma ya manta. To ɗabi'a ce ta ɗan adam. To bari mu ji shi kanshi ɗan tatsinin yana kuskuren ko baya yi. Daga nan ne sai ku gane cewa shi ma in wannan ma'aunin da ake aunawa shine rashin sana alkur'ani, to ba mugun jahili idahumi kamar wannan ɗan tatsina masussukan. To bari mu ji nashi kurakuran.
Furqan, Suratul Furqan, sura ta 22.
Kun ji Suratul Furqan sura ta 22. Suratul Furqan kuma sura ce ta 25 cikin Qur'ani. Bari mu ƙara samu ku ji.
Aya ta farko, Allah ma saurari aya ta cikin suratul
A nan yana so ya yi wa Malam Kabiru Gombe gyara ne akan ayar da Allah ya ce wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alquran jumlatan wahida. To sai suka ce wa qalu, sai shi Alaramma ya karanta da wa qalu, sai suke cewa to wai shi Alaramma ya karanta, shi Malam Kabiru Gombe ya kasa gane kuskure akai. To yanzu ga yanan kayi kuskure, alaramman da kai gefen ka da kace ya rubuta Qur'ani mu je maha mu je maha ya kasa gyara maka cewa aya ce, sura ce ta 25 ba sura ce ta 22 ba. So kaga idan wannan ma'aunin shine ma'aunin ku, to tabbas a wannan matakin ma'aunin za ta hau kanka. Sai dai ba mu sani ba ko kai keɓantacce ne na daban ne a cikin mutane ko ba cikin jinsin mutane kake ba, ta yadda in kayi kuskure kuskuren ka ya zama daidai. Muna so mu gane wannan. To muna jin wannan.
Suratul Furqan sura ta 22 aya, Suratul Furqan sura ta 22 aya ta, Suratul Furqan sura ta 22 aya ta, Suratul Furqan sura ta 22 aya ta 33.
To kun ji Suratul Qur'an sura ta 22 aya ta 33. Wannan aya ta 32 ne, ba aya ta 33 ba. Suratul Furqan, wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alquran jumlatan wahida. Wato wannan wato sura ta 25, sannan kuma aya ta 32, ba aya ta 33 ba ne ɗan tatsini. So kaga a nan wajen idan wannan ma'aunin da shi za a auna, to kaga ba tantirin jahili ƙidahumi malohu kaman ka. Yawa. To bari mu je wannan zai wani zai iya cewa a'a, ai wannan kuskure ne na sura, ku kawo mana kuskure da inda yayi wajen karantawa. To shi ma bari ku ji.
Ce fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi llahi wa la ilaha illallah ilmi llahi.
To kaga wannan ita ma kuskure ne.
Da Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi llahi wa an la ilaha illa huwa ne. Wa an la ilaha illa huwa. Kaga bari mu sake ji sa shi kuji. Bari mu sake sa shi kuji.
Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi llahi wa an la ilaha illa Allah. Ilmi llahi.
Ba wa an la ilaha illa Allah ba ne, wa an la ilaha illa huwa ne. Wa an la ilaha illa huwa fa hal antum muslimuna. So kaga wannan kaga ya nuna cewa inda irin wannan awon kuke auna wa mutane, to wannan awon kaga shi in aka auna wa kowa ma, to ba malami duk duniya. Ba malami duk duniya. In dai da ita ce ake auna sanin Qur'ani kai kuskure wajen jan aya, to kai ma gashi kayi. Kuma a ƙoƙarin me gyara wa Malam Kabiru Gombe. To wannan kaga wannan da'awar da kai kace Bunsuru ya je Barbara ya dawo da ciki, kaga wannan taken da kai yanzu ta hau kanka. Yanzu gashi ka je garin gyara, kai ma ka ci kanka gyara. Shi yasa Allah subhanahu wataala ba a nuna mai fariya. Idan ka nuna fariya, Allah subhanahu wataala sai ya jarabce ka. To bari mu ba da ɗaya daga cikin misalan kafin mu zo live ku ji cewa wannan abin da ya je ya ɗauko, wallahi tallahi har abada fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, ba zai iya ba da amsar nan ba. Mu muna ma mun sa sharadin cewa mu ba jawabin shi muke so, muna so ya kawo mana aya da ta faɗi ƙarara abin da ake buƙata. To bari mu koma game da abin da ya shafi, ina ji bari in ɗauko na ƙirgan watanni da aka ce ya ba da amsa.
Wannan komai komai ne har guda biyar, amma kowace komai ba daidai take duniya ne. Jinasi ana rama abin.
Yawwa, to bari mu zo wannan ne ya ba da amsa ko game da watanni guda 12 da ke cikin Qur'ani. Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shaharan ko aka ce to ya kawo su watannin a cikin Qur'ani. Kuma Allah ya ce fi kitabillahi, a cikin littafin Allah za a samu wannan, a cikin littafin Allah. To a nan wajen sai ya ce a'a, abin da ake nufi, to kaga inda muke da matsala da kai, bari ku ji riba da kan.
Mu je tambaya ta biyar. Sai suke magana cewa to yanzu tunda an ce adadin watanni yana cikin littafin Allah, shine watannin nan guda 12. Inna iddata shuhuri.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Ya isa. Sai suka ce to tunda Allah ya ce adadin shuhur ɗin nan, adadin watanni yana cikin littafin Allah, sai ya ce to yanzu ina za a buɗe a ga adadin watannin nan?
To.
Ya ce to ina za a gansu tunda yanzu an ce fi kitabillahi, watannin nan guda 12, aka ce guda 12 ne cikin littafin Allah. Ya ce to suna ina? Ya ce ba za ka gansu a nan ba. To shi kuma bai san cewa fi kitabillahi, shi kitabillahi a nan ma kwata kwata ba ma maganar Qur'ani ake nufi.
To ba maganar Qur'ani ake nufi.
Shi duniyar nan da muke ciki ita ake kira kitabullahi a nan.
To kaga a nan duniyar nan da muke ciki ita ake kira kitabullahi a nan. To akwai dalili cikin Qur'ani da ya tabbatar da haka? To bari mu ji shi.
Karanta mana aya dan abin ya fito masa fili. Wa qala allazina utul ilma wal imana.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Haza. Ranar tashin alkiyama idan kafirai suka tashi a firgice waɗanda ba su yi imani ba, sai masu ilimi su gaya masu. Wa qala allazina utul ilma, saboda su ba su gane ma ina ne suke, wani hali suke ciki. Wa qala allazina utul ilma wal iman, waɗanda suke da ilimi da imani sai su ce a'a, laqad labistum fi kitabillah, saboda sun zo suna cewa su ba su zanna ma a cikin duniyar nan ba, in ji kafirai, saboda sun shiga wuya. Sai aka ce a laqad labistum, kun zanna, fi kitabillahi, a duniya.
A duniya. Laqad labistum fi kitabillahi. Gaya mu wanda ya fara fassara maka wannan ayar da yake cewa fi kitabillahi a duniya ne. Laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'th. Dan Allah waye ya taɓa fassara maka wahayinta aka yi a haɗuwa kai da annabi ya gaya maka fi kitabillahi a duniya ake nufi? Nan dai ba mu ji an kira sunan duniya ba, kuma dai a larabci ba a fassara ta da duniya. Magana fi kitabillahi, a cikin abin da Allah ya rubuta musu shine fi kitabillahi. Domin komai dama menene ya ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbit wa indahu, sai ce ummul kitab. Duk abin da muke rayuwa a nan Allah ya rubuta shi a cikin littafinsa na Lauhul Mahfuz. Fi kitabillahi a nan ana nufin a cikin rubutun da Allah ya kaddara musu na rayuwar da suka yi a duniya. Kaga kenan dai har yanzu kitab a nan ana nufin littafi na rubutun kaddarorinsu, ba yana nufin fi kitabillahi duniya ba. Ba inda aka taɓa fassarawa haka. Yanzu kaga shi da yake cin gyaran mutane a karatun Qur'ani, Da shi ma yanzu ya kwafsa. Wallahi wanda yake harrafa littafin Allah da ma'anarta ya fi hatsari fiye da wanda yake karanta Qur'ani ba daidai ba. Shi yasa Allah ya ce yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna juya kalmar da Ubangiji ya aje ta inda ta aje ta, sai su juya ta zuwa ga sarransu. Yanzu wa ya fasara maka wannan? Na farko dai mun sani dai masu suka dan tatsi ne, baka haɗu da manzon Allah ba, tsinan ne. Tsinan ne, baka haɗu da annabi ba, baka yi rayuwa da manzon Allah, baka yi rayuwa da sahabbai ba. Wa ya fassara maka da fi kitabillah yana nufin a duniya? Kuma me ya bambanta fi kitabillahi na nan da na can? Wa ya bambanta maka su? Shi yasa a nan muka ce mu fassaran ta tsinanci ne ba ma so, muna so ka kama mana ayar da ta bayyana haka. To da yanzu tun da ka faɗi haka, to da ya ce a ciki sai ce minha arba'atun hurum, sai ya tsallake, ai bai ba da amsa ba. Daga ciki akwai watanni huɗu masu alfarma. A cikin guda 12 wanne ne guda hudun masu alfarma? Shi ma dole ka kawo fi kitabillahi, ko shi ma a rayuwar ne za a je a binciko. Ka duba fa gani ba. To bari mu ji.
Fi kitabillahi ba yanzu buɗe su za a gansu za su zanne cikin Qur'ani?
A'a.
Cikin littafin Allah ne aka gansu zanne? Zaman da suka yi duniya da zaman da suka je suka yi kabari, wannan abun duka ana kiran shi fi kitabillahi. Sun zanna a duniya ila yawmil ba'as. Wannan abun shi ake kira jinasi a larabci.
To dan gidan masu jinasi.
Jinasi, akwai jinasun naqis, akwai kuma jinasun tamun, wato a ga baki iri ɗaya. Kaga kitabillahi akwai inda yana nufin littafin Allah.
Kwarai ko.
Nabaza fariqun minal ladzina
نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Kaga nan kitaballahi yana nufin littafin Allah wanda Allah ya saukar. Amma can kuma kitaballahi ana nufin mi? Ana nufin wannan duniya.
Kaga kitabillahi ana nufin wa ya faɗa? Can kuma ana nufin. Yanzu kaga shine muke da matsala da kai. Shine fassarar da kake ɗin nan, wa ya fassara ma? Duk duniya waye magabacinka a wannan fassara? Mun san dai tun kafin a haifi uban ubanka da uwar uwarka ake karanta Qur'ani, ake fassara shi. Ga magabacinka game da wannan karatun naka ta fassarar naka cewa fi kitabillahi a duniya ake nufi. Fi kitabillahi cikin abin da Allah ya rubuta musu na abin da za su wato ainihin rayu. Saboda Allah fa jama'a fa ku duba wannan al'amari na sarrafa. In kai magana a gabakinka, in kai magana a gabakinka, in kai magana a gabakinka, Shine fi kitabillahi. Bari mu ci gaba da jin shi.
Ganin watannin ba?
Nan ake ganin su.
Nan ake ganin su shine inna iddata shuhuri inda Allah 12 shaharan Fi kitabillahi.
Fi kitabillah.
12 shaharan fi kitabillahi. A duniya ne.
To a duniya ne, Allah ne ya faɗa a duniya ne. Kaga dai wannan duk daga bakinka ne.
Shine kaga baki iri ɗaya.
Yanzu me ya haɗa wannan da jinasi? Jinasi nan ba ta da muhalli a nan. Jinasi nan balaga kake kawo, kuma ba ta da muhalli a nan. Nan ana magana ma'ana ne, ba maganan jinasi ake yi ba. Jinasi wannan ka je babun waƙe sai ka je ka ci gaba da kawo jinasanka. Amma a nan ana maganan ka kawo dalili, amma kana so ka wawantar da tunanin mutane da jinasi. Wadansu in ka bari mun zo karatun balaga sai mu tattauna wannan. To a taƙaice kun ganan ko? To ba za mu ɓata lokaci akan wannan ba, bari mu koma batun maganan ayar da ta yi maganan yanke hannun ɓarawo. To mun ku ji me faɗa.
Qur'ani ya ce kawai a yanke hannu, sai ya ce tun daga kan kafaɗa abin da yiwo ƙasa kenan ya zama hannu ne gaba ɗaya. Ya ce nan ne hannu. Ya ce kenan yanzu tun daga kafaɗa za a fara sarowa. Misali a ɗauko gatari a ci gaba da sarowa tun nan, tun da shi Qur'ani ya ce hannu za a yanke. A'a, bari mu gaya maka hannu a cikin Alƙur'ani inda Allah ya ce a yanke, sai ya ce wai duk Qur'ani ba inda Allah ya faɗi inda za a yanke.
Babu.
Sai Allah ya ce gaya masa innal ladzina tad'una min dunillahi.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها.
Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce kun ga waɗanda kuke bautatawa koma bayan Allah, sai Allah ya ce ibadun amsalukum, bayi ne irin da aka lissafa gumaka aka ce ba a bauta su, sai aka ce maka shin su gumakan nan alahum arjulun, suna da ƙafafuwa ne yamshuna biha wanda suke tafiya da su? Kenan da kafa ake mi ake tafiya. Sai aka ce amlahum aidin, suna da hannuwa ne yabishuna biha wanda suke damƙa da waɗannan hannuwa? Kenan da me ake damƙa?
Da hannu.
To kaga jahilci. Kaga hannu ana damƙa da shi, duka abin da ake kira nan hannu ake cewa. To mu muna so ka kawo nan ba batun magana inda Nan kaga ana ce mishi menene? Ku'un ne, ne mirfaq ne, nan kafaɗa kenan. Nan ku'un ne, shine hannu. Nan kuma mirfaqun ne kuma, amma duka ana ce masa hannu. Nan yatsotsi ne, amma za ka iya cewa duka hannuna. Idan aka ce zan maka hannu, aka ce zan maka yatsa, za ka ce an ce zan maka hannu. To shine muka ce ka kawo inda Allah ya ce ne daidai nan za a yanke. Amma batun maganan ce alahum aidin yabdishuna biha, nan ba maganan yanka ake ba, nan maganan shirka ake. Amma nan da Allah ya tashi batun maganan yanka, ka kawo aya ko kai aka sauka wa Qur'ani ne da ina ka kama inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da wannan ayan a matsayin madadin yanka. Ita ce magana da ake. Shi ne muka ce jawabin kala katan ne ba ma so, muna son jawabin manzo Allah. Ko manzon Allah ba a taba sata ba ne a zamanin sa ya yanke hannu? Kawo mana misali cikin Qur'ani inda aka yi sata annabi ya yanke nan. Babu. Kuma da Allah ya tashi ce, da Allah ya tashi maganin alaula, ai kaga muna so ka kawo mana aya misali inda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, sai ya ce wa aydiyakum, sai ya ce ila almarafiq. Kaga da yake nan batun maganin alaula ne, sai ya ce ku wanke zuwa almarafiq. To muna so ka kawo mana irin aya da Allah ya ce ku yanke hannu daidai wuyan hannu. Ai kaga da alaula ta zo sarahata aka kawo, baka buƙatar sai ka nemo aya da ta taimaki wannan. Sarahatan Allah ya faɗa. Ba ma'ana muke so ka bamu da naka tunanin, muna so ka bamu sarahatan inda Allah ya ce a yanke daidai nan. Sannan kuma nawa ne idan an sata za a yanke bahutan hannu? In mutum ya saci reza za a yanke mai hannu? In mutum ya saci allura za a yanke mai hannu? In mutum ya saci takalmi za a yanke mai hannu? Nawa ne nisabin yanke hannu? Nawa ne adadi in mutum ya sata za a yanke mishi hannu? To jama'a, mu tara a live an jima insha Allah ta'ala, za mu ci gaba da jawabi. Wannan a taƙaice ne. Allah ta'ala ya mana sabati, Allah ya samu dace. Assalamu.